من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله. Yayi malam ya da yake sabuwar anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin mai tsarki Alƙur'ani. Fata da ake karantar da mu yau da kullum, Allah ya sa zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Alhamis, a 20 ko 20 ga watan karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a ƙarshen safha ta 291, a kuma ƙarshen aya ta 96, faɗansa maɗaukakin sarki: Ƙul kafa billahi shahidan baini wa bainakum innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Wanda ayi bisa ƙarfi ku Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 292 a kuma farkon aya ta 97. Wa man yahdillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahum awliya'a min dunihi ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ومن يهد الله فهو المهتد. ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه.
Na'am.
ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما.
Haka.
مأويهم جهنم. كلما خابت زدناهم سعيرا.
Na'am.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Awalam yara.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه. فأبى الظالمون أمسكتهم خشية الإنفاق.
Dalili fa.
وكان الإنسان قتورا.
Jazakumullahu khairan. Yan uwa, idan ba manta ba, sura mai tarin albarka, Suratu Al-Isra, karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a daidai gabar da Allah ta'ala ke ba mu labarin irin ƙalubale da kafiran Makka suka wajahar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala kuma ya tabbatar mana da cewa babu abin da ya hana su su yi imani, su sallama wa ƙur'ani lokacin da ƙur'ani ya zo masu, Face sun kalli wanda aka ba ma saƙon suka ce, shin yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko ɗan saƙo sai mutum? Allah ya ce to ka gaya masu, da a ce bisa ƙaddarawa a ban ƙasan nan mala'iku ne suke kai komo cikin natsuwa. Allah ce da mun saukar masu da mala'ika daga sararin samani ya kasance shine ɗan saƙon da za mu aiko masu ya masu wa'azi. To amma kasantuwar su mutane ne ban ƙasa, to suna so ko ba sa so mutum ne zai masu wa'azi. Shi yasa Allah ya ce to gaya masu, Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. Lalle shi Allah game da bayinsa masani ne kuma yana ganin aikin da suke aikatawa. Fata Allah ta'ala ka samu aikata daidai. Wannan matashiya ce akan karatunmu da ya gabata jiya. Tashin karatunmu a yau, Allah ta'ala ke ce da mu wa man yahdillahu, wanda duk Allah ya shiryatar, fa huwal muhtadi, shine hakikanin shiryayye. Shirya in dai ba ta Allah bace to bata ce. Tafarki in dai ba na Allah ba ne to bata ne. Dukkanin wanda zaka kama in dai ba Allah ba ne to halaka ne. Idan duniya za ta shaide ka akan bata, idan Allah ya shiryatar da kai to shiryar nan ta Allah ita ce shirya. Qul innal huda hudallah, ka ga musu shiriya ita ce shiriyar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wanda duk Allah ya shiryatar fa huwal muhtadi, shine hakikanin shiryayye. Allah tabbatar da mu cikin su. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar fa falan tajid lahum awliya min duni, Allah ce ba za ka taɓa sama masu masoya ba kuma da bayan Allah ɗin. Wa nahshuruhum, waɗannan da Allah ta'ala ya ɓatar, waɗanda suka zama ɓatattu kiɗimammu rabkanannu ɗubgaggu, za mu tattaro su yawmal qiyamati, ran da ƙiyama za ta tsayu, za su riƙa tafiya ne ala wujuhihim, akan fusakunsu, umyan, suna makafi, wa bukman, suna bebaye, wa summa, sa'annan suna kurame. Ma'ana za su tashi ran da kiyama za ta tsayu ba sa ji, ba sa gani, ba sa da tunani ko wani abu mai kama da haka. Ashe rikicin ya kai rikici, tashi hankali ya kai tashi hankali. Dan uwa, ka waye gari nan gidan duniya kana ji, kana gani, kana magana, amma a waye gari kai baka ji, baka gani, baka cewa uffan. Ya Allah, Allah ta'ala ka mana afuwa. Ma'awahum jahannamu, makomarsu Allah ce jahannama ce. Kullama khabat, duk lokacin da jahannama ta yi sanyi, ma'ana jikinsu ya sabu da ita wannan wutar, zidnahum sa'ira, Allah ce sai mu ƙara masu wannan wutar ta sa'ira ta ƙara ƙona jikinsu. Allah kama da tsare. Zalika jaza'uhum, wancan mummunan sakamakon da kaji shine haƙiƙanin sakamakon da suka cancanci a masu. Me dalilin yi masu wannan sakamako? Bi annahum, domin su ɗin kafaru bi ayatina, sun kafirce ma ayoyinmu, sun kafirce ma alƙur'ani. Wa qalu, lokacin da ma alƙur'ani ya zo ya karantar da su cewa akwai tashi bayan mutuwa, sai cewa suka yi a idza kunna izaman, yanzu a ce idan muka zama ƙasusuwa, wa rufatan, muka rididdige muka zamto ƙasa, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu mu za a tashe mu wata halitta sabuwa gadagal. Kana ganin za a tashi a dawo? A inna lamarduduna fil hafira, yanzu mu za a dawo da mu akan doron ƙasa mu taka yadda muka zan babu za mu koma. Allah ce yanzu su da suke irin wannan maganar, awalam yarau, ashe ba su yi duba ba suka ga cewa annallaha allazi khalaqa as-samawati wal arda, lalle Allah nan wanda ya halicci sammai da ƙasai, qadirun, yana da cikakken iko ala an yakhluqa mithlahum, akan ya halicci kwatankwacin su. Allah na da iko akan komai, babu abin da ya buwaye Allah ko ya fi ƙarfin Allah. Shi kawai inna ma amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, haka lamarin sa yake. Kawai duk abin da Allah ya so ya zamto ko.
Ya kasanto Allah na ce da abin zamane, sai abin ya zama yadda Allah ke so ya zama. Ashe dan uwa, sallama ma yin Allah sai ka zauna lafiya. Ka bi Allah ka zauna lafiya, bi doka ka zauna lafiya. Wa ja'ala lahum ajala, Allah ya sanya wa bayi wani iyaka, wani lokacin da la raiba fihi, babu shakka ko kokonto ko ta baba game da tsayuwa wannan lokacin. Amma duk da haka, fa abazalimuna illa kufura, azzalimai sun ƙi su sallama ma Allah, kawai kafirci suka zaɓa, suna ganin cewa wannan shine matseransu ko makubutansu, kuma komai daren daɗewa za su ƙare gudun, za su shiga hannun Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala sai yake bayyanar mana da halaye da sifofi da ɗabi'u na ɗan adam, yadda mutum yake da tsananin ƙwauro da son kai. Allah ya ce, qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, ka gaya musu, inda ku ɗin, ku mutane, ku ne kuka mallaki taskokin rahmar Ubangiji na. A ce taskar ruwa hannunku take, iska hannunku, lafiya hannunku, oxygen, wannan iska da muke shaƙa hannunku ne, komai da ka sani a ce duka hannunku ne. Allah ya ce aiko da an samu matsala. Idan inda abin a hannunku ne, la'amsaktum, da kun riƙe katakam, khashyatal infaq, saboda tsoron talauci, tsoron kada ku ciyar ya ƙare, saboda tsoron talauci, dan adam ya dinga zama cikin talauci, ka gane ai. Saboda tsoron tsufa sai ya riƙa zama da tsoho. Waya zai siyo, wai in ya ƙyale ta haka za ta tsufa, za ta lalace, sai ya je sa leda ya lulluɓe ta. Ka gane ai, kar ta tsufa. Idan ya lulluɓe ta, da ta kwana 3 wannan leda ta yi ta kakarce, ka ga waya ta zama mai, ta zama tsohuwa. Gudun kada waya ta tsufa, yana yawo da tsohuwar waya. Ka gane ai. Mashin zai siyo, kada ya tsufa, sai ya je duk a masa leda, a cikin kuɗi ko ina, duk inda kyau da hasken yake a lulluɓe. Fentin da aka yi ba a ganin shi, an kuma ana kallon leda. Tsoron kada mashin ya tsufa, yana yau da tsohon ƙarfe. Ba haka ba? Ga abinci kada ya ƙare, sai a je a aje, sai a kwana da yunwa saboda gobe. Wa ya sani za ka mutu ma ne cikin dare, alaji, ka tafi da yunwa. Allah ka mana afuwa. Ɗan adam yana tsoron kada ya ciyar ya ƙare, akan hakan ne zai riƙe ya hana ma kansa, ya hana ma wani. Gashi nan muna kallo irin dukiyar da al'ummar nan ke kwasa, alaji, suna adanawa, suna tanadawa, suna ɓoyewa. Wallahi malam, da Allah zai sa a fitar da duk wata dukiya da aka dankare a cikin ƙasa. Kasar rami ake yanzu a inganta wani malam, a sa kuɗi masu suna kuɗi, a barbaɗa masu hoda kada su yi ƙwari. Allah ka mana afuwa. Ɗan adam malam, ko ɓera bai kai ɗan adam ɓanna ba fa. Allah ka sassauta mana, Allah ka sa mana mafita. To amma bisa hikima ta Allah subhanahu wataala sai ya riƙe rahamar a hannunsa, ya riƙe arzikin a hannunsa, lafiyar a hannunsa, talaucin a hannunsa, komai nasa ne. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Babu wani abu face taskansa tana hannunmu ne, ji Allah. Ba ma saukar da wani abun sai bisa gwargwadon bukatan bayi, kuma abu ne wanda ke da abin da muka saukar mun sani. Ɗigon ruwa ko nawa ne ya sauka an san adadin. Nan kuna roƙo a baku, can kuma an basu ya ambaliya ya kashe wasu. Baka taɓa gani ba? Nan addu'a ake, Allah kawo ruwa, Allah kawo ruwa, can kuma wani wuri ya zo ya yi yawa. Ka ƙyale Allah kaji. Allah ka sa mu cika da imani. Walaqad ataina Musa.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Na'am.
لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Ira.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Na'am.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض.
Haka.
فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Fifa. Allah cika lada. Allah ta'ala ce walaqad, haƙiƙa a cikin wannan maganar tantama ko tababa ko shakka babu. Allah ce haƙiƙa mun bawa Musa tis'a ayatin bayyinatin, ayoyi guda tara bayyanannu. Kai yanzu da kake da rayuwa, fas'al bani Isra'il, tambayi banu Isra'il mana kaji, idh ja'ahum, lokacin da shi Musa ɗin ya zo ma banu Isra'il, faƙala lahu fir'aunu, lokacin da Musa ya zo sai babban shegen daga cikin shegun, Fir'auna kenan, ya ce da Musa ta inni la'azunnuka mashuran ya Musa. Ce ya kai Musa, ina kyautata zaton cewa kai ɗin nan fa sihirtacce ne, an riga an sihirce ka, kai ɗan dabo ne, ba kama san ma me kake yi ba. Qal, buɗan bakin Musa sai cewa ya ce a Fir'auna ba haka lamarin yake ba, laqad alimta, kai ma ka sani, ka san cewa ma anzala haula, waɗannan ayat at-tis' da na zo da su, babu wanda ya saukar da su illa rabbus samawati wal ardi, face ubangijin sammai da ƙasai. Kuma ga shi nan basaira, an ba ku su ne don su zama abin lura. Amma a yi haƙuri ran kai daɗe, idan kana kallo na matsayin ɗan dabo ko mai sihiri, wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura, ya ce ni kuma ina tunanin, ina kyautata zaton fir'auna akwai halaka tare da kai, ina tunanin akwai alamar rudu tare da kai, akwai hayaniya tare da kai, akwai bata tare da kai. Kaga ɗaya da ɗaya. Kuma fa duk da kan dakon da aka masa cewa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ma haka yake cewa wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura. Kai ka san magana ba kankanuwa bace. Musa fa zafi zafi ne malam alaji, da gaske ne, ba wai batun ruwan sanyi ba ne alaji. Shi ina zaton kai fir'auna kai ɗin nan fa halakake ne. To jin wannan maganar fa ta tayar ma fir'auna da hankali, ya ce kai kamar mu da kima mu da daraja masu fata mu da wannan kalma, alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ashe ba nan muka rene ka ba, kana ɗan hikun nan, in mun so muka murƙushe ka wancan lokaci an gama, ka zauna cikin wasu 'yan shekaru. Kuma kar ka manta fa ka kawar da, kar ka ɗauka za ka kawar da tunaninmu. Kai ka manta aika aikar da ka aikata mana, kana daga cikin masu kafirce mana, ka san cewa dama muna bin ka bashi. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Yace eh ƙwarai kuwa na yi hakan, amma lokacin ban san menene hukuncin wannan abun ba, saboda haka na famfara da gudu. Fa farartu minkum lama khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Gudun haka shi yasa na gudu can wajen gudun hijira ta, na gama zamana na dawo bisa hanya ta, Allah ta'ala ya bani baiwa ta hukunci. Kuma ni da ka ganni nan yanzu ina daga cikin 'yan sako, in ka ƙaryata ni wuta. Babban magana. Fa arada an yastafizahum min al-ardi. Fir'auna ya so ya fautar da su Musa da jama'arsa, ya halakar da su alaji, ya kawar da su daga ƙasar Masar, domin ya tunkare su. Inna ha'ula ila shirzimatun qaliluna wa innahum lana lagha'izun. Ga su ido na ganin ido alaji.
Shi ake ayi yadda za a yi a samu kada su haye ruwa. In sun haye ruwa an samu matsala. In jama'a ne yan kalilan, amma kullum bakanta mana ne suke, kuma kullum da bakin cikin su muke kwana. Za ka ɗau mataki. Shi kuma shi matakin bai san shi ake ɗaukan matakin ba, shi tarko ne aka ɗana alaji. Tarko, kai Allah gwanin tarko. Malam ka ƙyale tarkon Allah kaji. Wallahi tarkon Allah baka ganin shi. Sai ka taka kawai ka ji ka ciki ka cacam. Alaji. Kawai mutanen Musa hankalinsu ya tashi, sun ɗauka cewa tasu ta ƙare. Falamma tara al jama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Lokacin da jama'ar Musa suka hango taron rundunar Fir'auna, su Fir'auna suka hango Musu Musa ‘yan kaɗan. Sahabban Musa suka ce, ta aiko mu kuma za a riske mu. Musa ya ce, bai yiwuwa, Ubangiji na na tare da ni, zai shirye ta da ni. Kaji tauhidi alaji, kaji tsantsar tauhidi. Ba ka ce baka neman ko baka fatan ko baka abin nan din ko baka abin nan din annabi ba. Wannan ba tauhidi ba ne, ka gane ai. Ai duk tauhidin aka aje manzon Allah gefe, to ai ya ba zama ba tauhidi ba ai. Hakikanin tauhidi sai ka sa manzon Allah gaba, shi zai gwada maka ma meye tauhidin. Allah ka iya mana da iyawar. Ya so ya halakar da su, ya raba su da ƙasar Masar. Fa aghraqnahu, Allah ya ce sai muka nitsar da mugu. Nitsar da shi muka ba shi kaɗai ba, wa man ma'ahu jami'a, da duk waɗanda ke tare da shi kwata duka muka kashe su. Amma shi mugun naka ya so ya masu wayo, ya so ya masu shigo shigo ba zurfi. Lokacin da ya ji ruwa ya zo masa bakin wuya, ya fara kiran habu lamawa ba, hatta idza adrakahu al-gharq annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce Fir'auna bai tashi saduda ba har sai lokacin da al-gharq, nitsewa, adrakahu, nitsewa ta riski Fir'auna. Kala ya ce to bari dai mu yi da gaske kada mu samu mu halaka. Eh, bari mu yi da gaske. Ya ce amantu, yau kam na yi imani, na yadda annahu, yadda lamarin yake shine la ilaha, ba abun bauta da gaskiya, illa allazi amanat bihi banu isra'il, sai dai ɗaya sarkin nan tilo wanda banu isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin, ni ma yau ina daga cikin musulmi. Kungiyanci babu, fir'aunanci babu, menene babu, duka an aje. Kaji mugu, an zama ɗaya, duk ɗaya ne. Allah ce a duk biyu ne. Al'ana, a yanzu mugu, yanzu ne zaka ce ka tuba, ka gane ka yi ɓanna. Shi yasa in zaka tuba to ka tuba kana kan kujerar mulki, ba sai ka sauka ba. Ka gane ai, ba sai ka sauka ba sannan ka ce ka tuba ka gane kuranka. A kana kan kujerar ne zaka saduda. Ballantana ma wanda shi ya sauka ma har yanzu bai tuba ba. Ka gane ai. Allah ka mana afuwa. Ka gane ai. Allahumma amin. Allah ta'ala ya ce fal yawma, a yau mai suna yau, nunajjika bi badanik, za mu yi wurgi. Ko da yake can al'ana ko wannan nunajjika din ba na annajatu ba ne, na al'inja'u ne, jefarwa. Kuma dai menene na dai manta. Allah ka iya mana da iyawarka. Fir'auna dai an garraka da shi a ina? A ruwa. Ba shi kaɗai ba, man ma'ahu jami'a, da duk waɗanda ke tare da shi dukkaninsu Allah ce mun kashe su. Wa qulna min ba'dihi. To ta wace hanya suka bi suka zagayo suka dawo Misra, wallahu a'lam. Amma dai sun dawo, har ma an gadar masu da ita wannan ƙasar. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. To kuma hakan ta tabbata, an gadar masu da ƙasan. Na'am.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلي عليهم يكرون للأذقان سجدا.
Na'am.
ويقولون سبحان ربنا.
Bari tsaye da kai nan, tunda wajen sajada ne sai mu tsami yi sajada. Wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi. Shiwa ka ƙi kuka so sai ka faɗa maƙin naka dai shi ne, ba a taura ba ce ko injila, su waɗannan duk sun wuce, zamaninsu ya shuɗe. Ƙur'ani ake magana yanzu, duniyar ƙur'ani ce, ka gane ai. Kuma daga ƙur'ani babu wani abu. Ka fahimci abin da ce maka? Na ce maka daga ƙur'ani babu wani abu. In ka ce wani abu to kai ka faɗa, ni ba ruwana. Kawai na ce daga ƙur'ani babu wani abu, haka Allah ya faɗa. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala, da gaskiya muka saukar da shi, kuma ma da gaskiyar ma ya sauka. Shi ƙur'ani gaskiya ne, gaskiya ce wadda babu tantama ko ta babu a kayinta. Wanda duk yake ganin yana shakka ko ja game da alƙur'ani to ya sallama. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, Allah ce ba mu aike ka a ban ƙasa ba face ka zama mai bushara ga masu da'a, ka zama mai gargaɗi ga masu sabo, su yi hattara da taka tsantsan. Wa ƙur'anin faraqnahu, kuma shi wannan mun baka shine matsayinsa na abun karantawa ƙur'ani ala mukthin, dan ka karanta wa mutane ƙur'ani nan bisa nutsuwa, sannu a hankali, shay'an fa shay'an, ala qadaril haja, gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Wata matsala ta faru sai aya. To kaga wannan cutarwa ba shi kadai ya cutar ba fa, ya cutar hadawa hada ita, ka gane ai, hada ita ya cutar. Shi kadai zai yi azumi. Eh, ban ji ba. Sannu abin da duk zaka furta to ka tauna, ba da ta bata mare ce tafi gidan nan sake ki. Haba malam, cikin sauƙi za ka gane kuranka. Tana inda ka tura ta, ka gane ai, tana inda ka tura ta. Allah ka dafa mana, Allah ka sa mana mafuta ya Ubangiji. Qur'ani wa nazzalnahu tanzila, Allah ce mun saukar da shi saukarwa ta musamman. Qul aminu bihi, ce ne da su ku yi. Idza yutla alaihim, idan an zo ana karanta masu alqur'ani, yakhruna lil azqan, sukan faɗi akan fusakunsu sujjadan suna masu sujudi, wa yaqulun, suna cewa subhana, tsarki ya tabbata ga subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu. In kana wa'adu rabbina la maf'ula, lalle wa'adi, alƙawarin da Ubangijinmu yayi mana abin aiwatarwa ne. Wa yakhruna lil azqani yabkun, suna ƙara faɗuwa akan fusakunsu suna kuka. Wa yaziduhum khushu'a, Qur'ani yana ƙara masu khushu'i, yana ƙara masu natsuwa, yana ƙara masu jin tsoron Allah. Wanda duk kaga ana karanta masa alƙur'ani na firgita, to ba mumini ba ne, fasiki ne, fajiri ne, mugu ne. Amma shi mutumin kirki idan ana karanta masa alƙur'ani yakan ji natsuwa ne, yakan ji ya samu yalwa ta ƙirjinsa, ya sauƙaƙa, hankalinsa ya kwanta, zuciyarsa ta ƙara samun natsuwa. Allah ta'ala ka tabbata da mu cikin su. Sai Allah ya ce da al'umma:
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Na'am.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين
Su ya nabi Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da al'umma: Allah, ku kirayi sarki Allahu, awidu Rahman, ko ku kirayi Ar-Rahman.
Allah aw ud'u Rahman, ce ne da su ku kirayi Allahu ko ku kirayi Ar-Rahmanu. Ayyamma, kowanne ɗayan biyun nan ta da uku ka kira, falahul asma'ul husna, kyawawan lafiya kake buƙata sai ka kira ya shafi. Ka gane ai, ya shafi, fallahu huwa shafi. Waye shafi? Shine Allah subhanahu wataala, shi kadai ke warkarwa. Wa idza maritu fa huwa. Ka duba ga wani ne abin nan, ya qaharu, ya qaharu, ya qaharu, ya qaharu. In an zalunce ka kenan, wani na nema idan ne maka haƙin ka, to ita jan ya qaharu alaji, kagan Allah bai karya maka shi, bai baka rinjaye akan sa ba. Ra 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 ra. Wata rana kuma in ta kaɗo maka ai ɗub, kamar bugun iska. Kuma idan ka dakata mutane ba za ka yi ba, amma idan ka dakata Allah, ita ce mai fushe ka, to sai ka yi. Allah nan da shi ake masallan ba mutan gari ba. Shi wanda ya zo ya ce maka malin sallaka ta inganta, tambaye shi, kai taka ta inganta? Kaf ba mu da masallaci na masu ƙur'ani kamar wannan masallacin. To ya kamata masallacin nan ne za a zo a ga ƙur'ani a aikace. Kuma wanda duk zai zo ya ga alƙur'ani a aikace a masallacin nan, a inda zai fara ganin shi shine me? Ba alkashinawi ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, bal ƙur'ani ne. Tsakanin bayyanawa da mene? Da ɓoyewa. Kar ya zama kana tafiya bisa buƙatar ranka. In kana so ka ɗaga, ka ɗaga, in baka so ka yi shiru. Ba ra'ayi ba ne. Laisa dinu bin ra'ayi. Allah ka datar da mu. Wa qul alhamdulillah, ka ce dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wanne? Allazi ya masa wa kabbirhu takbira. Kai bal girmama Allah girmamawa ta musamman. Ka girmama Allah girmamawa.
وخمس آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله الذي أن لهم أجرا حسنا.
Koma.
ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Cewa me?
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Na'am.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا.
Kadiba. Allah ya ba da lada. Suratu Al-Kahfi. Tafiya na tafiya. Sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali. Muna ce ma Allah mun gode. Sura ta 18 daga Fatiha, ayoyinta 105 zuwa 110. Sura ce wacce take irin Makka. Mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana birnin Makka aka masa wahayinta. Sura ce wacce ta sauka don ta fayyace haƙiƙanin abin da ake ce ma tauhidi da girman Allah, cewa Allah Allah ne. Masu musu akan tashi bayan mutuwa, wasu na ganin cewa in an mutu kwata-kwata ba za a tashi ba. Wasu na ganin cewa idan an mutu za a tashi, amma tashin rayuka ne kaɗai za a tayar banda gangunan jiki. Wasu kuma na ganin cewa idan an mutu za a tashi da gangan jikin baki ɗaya. Sai wannan sura ta fayyace mana in an mutu yaya ake tashi, ta raba shi da Allah. Shi kuma da shi na ta ƙoƙarin gwada ma ɗan uwan Allah ya kasa ganewa. Idan ka tsallake wannan kissar, sai ka je zuwa kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam Ta hanyar nuna maka cewa ilimi fa sunansa ilimi, kuma duk yadda ka kai ƙololuwa a fagen ilimi, akwai wanda ke sama da kai. Ya sha. Kissa ta uku ta zo ta baka labarin cewa kai, komai nisan gari akwai wani a gabansa, komai sammakonka to wani a hanya ya kwana. Cewa da kake gani a duniyar ilimi ka kai wata matashi ko ka kai wata ƙololuwa, to akwai wanda ke samanka ko ke gabanka. Duk isar mai isa a duniyar ilimi, in ya zo baka labarin wata kisa, ba zai iya baka komai da komai ba, sai dai baka wani abu. Ran da aka dawo wata saukar kuma, sai kuma a baka wani abun daban. In an dawo wata saukar kuma, sai a baka wani abun daban. Shi yasa sai ka ji kisar Annabi Yusuf kullum ana yi bata gamsuwarka, baka jin cewa ta gundure ka ba, ba ta gamsuwarka, ba ta ginsar ka nake so na ce. An ce shiga ɗaki ka ebo, kana zuwa kawai ka ci karo ɗaya ka ɗauko ka yi waje. Ce ya ba komai ciki, kawai na ɗaya na gani, ko ma ka gani, da ka ƙara kuma sai ka ga wani abun. To haka Ƙur'ani yake, haka kisoshin Alƙur'ani suke, haka Ƙur'ani yake, haka bibiyar Ƙur'ani take. In dai zaka bi, zaka samu ƙaruwa. Idan kuma ka tsuguna gefe guda, to a nan gefen zaka mutu. Allah ka datar da mu. Nan ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata.